Yadda muke kawo hadisai waɗanda suka yi magana akan ɗabi'u munana na mutane, wanda in mutum ya kuskura mutuwa ta zo masa a wannan yanayin yana da wannan ɗabi'ar, mummunan hali ne, kuma ba lalle mutum zai haɗu da Allah ya samu abin da baya so. Domin Bahaushe ko masu magana suka ce man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Dukkan wanda ya abin da zuciyarsa take so, ransa yake so, to zai samu sakamakon kuma abin da baya so. To irin wannan ne ba ma so, kada mu dakata zuciya. Shi yasa muke tunasar da kanmu a irin abubuwa da zukatanmu suke umarni muke jin daɗin aikata su domin mu guje musu. Kamar misali a cikin wannan hadisin na Tirmidhi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kafa bil mar'i isman an yuhaddisa bi kulli ma sami'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum kayan laifi ya ba da labarin dukkan abin da ya ji. Ma'ana mutum ya zama ɗabi'arsa duk inda ya je ya zauna aka ba da labari, gaskiya ne ko ƙarya ne, daidai ne ba daidai ba ne, haka ne ba daidai ba ne, mutum ba shi da rariya. Shi ma ƙoƙari yake tashi ya je ya ba da wannan labarin. Duk inda ya je ya zauna ya ji labari ya riƙe ya yi rikodin, shi ma zuwa zai ba da wannan labarin, ai an ce kaza, to wannan ba daidai ba ne, ba ɗabi'ar mumini ba ce, ba ɗabi'ar musulmi na gari ba ce ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum kayan laifi, kafa bil mar'i isman, ya ishi mutum kayan laifi an yi haddisa bi kulli ma sami'a, ya ba da labarin dukkanin abin da ya ji. Ko me mutum ya ji sai ya je ya ba da labari, ai kaza, ai wani ma ya nuna ai a gabansa aka, wani ma ya nuna da shi aka yi, saboda me? Saboda a yadda da shi, saboda ya ba da labari. Wannan mummunar ɗabi'a ce, wannan ba daidai ba ne ba. Mumini ba ɗabi'arsa ba ne wannan. Musamman yanzu rayuwar da muke ciki akwai social media, kana daga nan za ka magana da ɗan wanda yake ƙarshen duniya, za ka yi rubutu na bangon duniya ya gani, za ka yi bayani voice ko bidiyo na bangon duniya ya gani. Don haka wanda an tashi daga majalisar hira sai ya je ba da labari. Wannan kuskure ne, saboda me? Shi yasa kowa ya zama abin nan breaking news, motsi kaɗan kowa so yake a ji daga gare shi ya faɗa wannan kuskure ne, wannan ba ɗabi'ar mumini ba ce ba. Mumini Annabi ya ce masa yana yin abin da zai amfane shi ne a gidan duniyarsa da lahirarsa. Duk abin da ba zai amfane shi a duniyarsa da lahirarsa ba to baya yi. Shi ne wannan mumini. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari a cikin hadisi, yake cewa duk yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, min husni islamin mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Yana daga cikin kyawun musuluncin mutum, musuluncin mutum yayi kyau, to duk abin da ba zai amfanar da shi ba to ya ƙyale shi. Ba zai amfanar da shi a duniyarsa ba, ya kalla wannan abin in na yi shi a duniya ta, wannan labarin in na bayar da shi a gidan duniya ta, meye riba ta? Ya kalli wannan lahira ta, meye riba ta na ba da wannan labarin, ya kalli wannan to sai ya ba da labarin. In yana da riba sai ya bayar, in ba shi da riba sai ya haƙura. Wannan shine imani, wannan shine nagarta, kuma wannan shine mutuntaka. Amma a ce da an ga wane nan a ce to wane da labari, da an ga wancan a ce ga ta nan ai tsuliyar duniya su, a wannan kuskure ne, wannan ba ɗabi'ar mutuntaka ba ce ba, wannan ba daidai ba ne ba. Don haka Annabi yake ba mu labari a wannan hadisin, ya ce alƙiyama da za ta zo mutum ko ba shi da komai na laifi, in ya zo da wannan kaɗai duk abin da ya ji sai ya ba da labari. Ya zo da wannan kaɗai, to wannan kaɗai ɗin ya ishe shi kayan laifi. Kaga ashe abin yana da girma, ma'ana laifi ne mai girma. Shi sa Annabi ya ce kafa bil mar'i isman, ya ishi mutum laifi, girman laifin ya ishi mutum a gobe alkiyama, ko da bai yi komai na laifi ba, iya wannan ne kawai, to laifin yana da girma, ya ishi mutum wannan ya tsaya a yi masa hisabi a kansa. Yan uwa mu kula cewa kada mu zama masu ji masu guntsi fesar da ake cewa. Allah Ubangiji ya gane da mu, Allah ya sanya mu cikin nagartattu masu ɗabi'a mai kyau. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muhammadur Rasulullah. La